Babban magana kenan daga Imamuna Malik, Imamu Darul Hijira, babban malamin hadisi ko babban malamin fikihu. Imamuna Malik, in ana maganan su Malik to sallamawa ake. Ina fata an gane, Imamu Malik aya ne daga cikin ayoyin Allah. Wata rana Imamu Zuhuri, wani ɗazu mu karanta abin da ɗin shi, Ibn Shihab, yana daga cikin malaman Imamuna Malik. A lokacin shi bai san Imam Malik ba, yana Imam Malik yana yaro. Ya zo wani majalisi ya bada hadisai kamar guda 40 ya karantar da mutane. An wane an wane ƙala Rasulullahi. Da ya gama bayan kwanaki sai ya zo wannan majalisin, sai ya ce ina takardun da kuka rubuta hadisan nan, ku karanta min na ji. Suka ce a ga wani yaro nan zai karanta maka ma ba komai a hannun shi. Ina yake? Aka ce Maliku taso, kawai dinga kawo masa. Ina fata an gane. Mamaki ya kama shi, ya ce na ɗauka a duniya babu irin waɗannan sai ni. Son shi Zuhuri da ya ji abu yake haddacewa. An fahimci wani abin da kyau. Imamu Malik, wato malam Imamul Bukhari, kaga ba ƙarshen magana ba kenan. To idan Bukhari ya kawo hadisi ya ce ƙala haddasana wane wane an Malik an Nafi an Ibn Umar, ya ce silsilatu zahabiyya, ya ce wannan can na zinare kenan. Duk hadisin da Maliku ya shigo ciki, Imamul Bukhari na masa kirari da silsilatu zahabiyya, wato sarƙan zinare. An fahimci wani abin da kyau. Amma ka samu wasu jahilai aka sa su kare na ma Imam Malik, musamman irin Najeriya, a soki fikihu, a soki Allah sauwaƙe, kawai san zuciya ne. Ina fata an gane. Su malaman hadisin su suke jinjina wa Maliku, to kai kuma fa su waye? Ina fata an gane.